Tofa turkashi. Jama'a masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, mu ne muku mara balale marhaban da sake kasancewarka tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wadda a daidai wannan lokaci muke ɗauke da wani saƙon gaggawa zuwa ga 'yan Nijar da ma Najeriya a game da sabuwar ƙungiya ta ta'addanci da ta kunno kai mai suna Lakurawa, wacce a yanzu haka dai Alhaji Abubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasashen Afirka sun tsaya da ƙafafunsu, ya fito ya mana ƙarin haske tare da jan hankali zuwa ga mahukunta domin a kula, a lura, a gane akan wannan al'amari da yake ta wanzuwa a ƙasashen Afirka. Alhaji Abubakar Musa Garba ya yi batutuwa da dama akan wannan sabuwar ƙungiya, inda ya alakanta al'amarin da cewar ƙungiya ce ta ta'addanci, ƙungiya ce wacce Turawan mulkin mallaka suke amfani da ita domin a wargatsa ƙasashen Afirka. A don haka dai ya yi muhimmin kira domin a tsaya a kula, a gane ina mafitar take, ina kuma za a dosa, domin ire-iren waɗannan ƙungiyoyi ba ƙungiyoyi ne wanda za su amfanar da al'umma ba, sai dai su ruguza al'umma baki ɗaya, domin Turawa ke amfani da ire-iren waɗannan ƙungiyoyi. Ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla a taƙaice a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron bayanan da yake ɗauke da shi da kuma saƙon gaggawa zuwa ga mahukuntan Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen Turawa da kuma mulkin su na mallaka da suke faman yi wa ƙasashen mu na Afirka. Masu sauraro, da wannan zamu so idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok ko YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in al'amura masu mahimmanci sun bujuro muke hutowa mu kawo gudunmuwar mu don mu faɗakar da 'yan uwarmu a game da irin ƙalubale da yake fuskantar mu ƙasashen wannan namu na Afirka. To ina gaida kowa da kowa, ina muku barka da warhaka. Malam Kabiru da kai da Malam Habibu Isaka, sannan ku da ƙoƙari. Kuma yan uwa ku riƙa partage, ku riƙa sharing, ku riƙa yadawa duk lokacin da aka tura wani abu, to ku riƙa yada saboda mutane su ma su fa'idantu. In ana tura shi yake sawa sai abin ya tsaya ko saman YouTube kin ko saman TikTok. To amma in aka tura abu ya dan kwana ya dan jima, ya dan yi wa'ansu awoyi, wata ra'a gaba partage, to suna cire shi. To shi yasa muke wannan kinku muke cewa ku yi ƙoƙari ku riƙa wannan kuna watsa kwa. Kuma yan uwa su gafarce ni, akwai yan uwa cikin comment, musamman wayanda suke cewa a bar sa musu Turanci ko English ko French. To wannan kama aka ce mugun sabo ne. Muna fatan Allah sa mu riƙa ƙoƙari kullum muna yin shi kawai a Hausan. Muna ƙoƙari kenan in an samu wannan wataran an yi zamiya an sa turancin, to kuma a karɓi uzurin mu saboda mugun sabo ne. Muna so lalle mu huta daga cikin wannan abun ma na harshen su, mu riƙa amfani da harshen mu. Dan haka kenan ina roƙon ƴan uwa su ba mu uzuri, tunda diya sun yi a cikin wannan rubutu da ake na ƙasa kwa. Sun yi ta rubutu suna cewa da Allah Alhaji Abubakar muna so a bar samu mu wannan French kin in 'yan Najeriya ne, in 'yan Niger ne kuma su ce da Allah a bar samu Englishin nan, mu ban maganiya a riƙa mu kawai da Hausa. To da Allah a karɓi uzuri na. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba zan shiga cikin tsokacin da zan yi. Kamar yadda na ɗauki alkawali na ce in dama ta ba da zan yi ɗan tsokaci a game da wannan Lakurawa, za mu faɗaɗa insha Allahu a zuwa gaba. Yanzu dai zan ɗan ƙaramin tsokaci a game da su waɗannan Lakurawan. Wannan Lakurawa ba wani abu ba ne, karnan horon shi ne, kamar yadda na muku bayani. Waɗanda suke bibiya ta da jimawa tun lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, in kuna so ku koma saman Kibla FM. Kibla FM a nan take, America take, ta wani ɗan Ghana ce. To a bisa kanta na ta fashin baki tun da aka yi kudeta a Nijar, tun da aka yi juyin mulki. Duk wanda suke so su bibi Kibla FM za su gani na yi ta yi, ban san adadin da na yi ba. Na yi program da dama, an yi ta gayyata ta a wannan gidan rediyo kin nan. To don haka sai ku tafi can ku gani.
Na yi bayani na ce CEDEAO lokacin da suka ce za su kawo yunkuri na hari, tun ma program na farko da na yi na gaya ma shi wanda yake da kiblan, na ce mai ba yanda za a yi su ka hari, ba za su ka ba insha Allah, amma matakai matakai ne za su bi. In sun ga wannan takici su koma can, in sun ga wannan takici. Na ce daga ƙarshe, afwan, daga ƙarshe na ce abin da za su yi amfani da shi su ne 'yan ta'adda. Wannan dama 'yan ta'adda proxy kinsu ne, da su suke tahiya. Duk inda suke tare suke. Tun lokacin da aka ce aka rusa Libya, aka kashe Gaddafi, to daga wannan lokaci ne wannan 'yan ta'adda duka suka bullo wa'annan ƙasashe namu na Sahel. To kuma su ne har yanzu su wa'ancan wanda suka kirkiro su, su suke tahiya da su, su suke ba su komi na abu na gashi da suna na asiri, na makamai, na kuɗaɗe, duk wani abu da kuka sani na motuna da sauransu, su suke ba su a cikin jirage, suke kawo musu ababe. Akwai inda suke magama da su suna babba su. Kuma duk inda kuka ga an tura su ƙasashen wannan, duk inda akwai wani arziki a nan za ku gansu. Yanzu da aka tura su arewacin Najeriya, ina ne aka tura su? Wajen Sokoto da wajen Zamfarakin nan da su birnin Kebbi, duka gurare ne wanda akwai zinariya a shimfiɗe, shi yasa aka tura su. Mali da aka tura su arziki ne. Niger da aka turo musu duka arziki ne, duka a shimfiɗe a cikin ƙasashen wannan namu. To wannan shine. To akwai wannan abin ne da wani dan Faranshi ya fito ya yi bayani, kamar dan majalisa ne a majalisar Faranshi da ya fito ya bayani. To wannan dan taliki ya zo ya fasa wani kwai shi ma wanda ya yi bayani a game da yanda Faranshi ta yi yunkurin ta kama Nijar hari da haɗin kan 'yan ƙasashen CEDEAO. Don haka CEDEAO har yanzu, kamar yadda na ce muku, kamar kura ce Faranshi wadda take jin yunwa a yanzu. Duk yanzu hanyar da za ta yi ta gani ta da hankalin waɗannan ƙasashe, ta nemi ta kawo kayal baya a cikin wannan tahiya da ake ta AES. To shine suke yunkurin yi yanzu da haɗin kan, kamar yadda na gaya muku, waɗannan shugabannin ƙasashe waɗanda Macron yake ta kiransu. Shine akwai Tinubu na Najeriya, akwai Nana Akufo Addo na Ghana, wannan Alassane Ouattara shi kowa san shi, lattijan biri ne, tare suke tahiya. Shi Alassane Ouattara daga wancan ɓangare shi ke ba 'yan Mali wahala da 'yan Burkina Faso, tunda suna boda da su. Mu kuma Niger, irin su Tinubu da Talon su ne suke nema, daga gare su ne ake nema a kamu duka wannan hargitsin wannan, daga gare su ne ake nema. To kuma sai yanzu kun gani a lokacin da aka yi juyin mulki, shi wannan dan taliki na Faranshi ya zo a majalisar dokoki na Faranshi ya magana, ya ce ai har sun shirya runduna ta sojoji 2000 wanda tuna a lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar aka tura su ƙasa ta Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire aka tura su can, aka ce su ta yi in an ba su gashi da suna an ba su hannu a lokacin in so kawai sai su ka hari dan a zo a tsamo Bazoum a tarwatsa Nijar. To kun gani bayanin da aka yi. To kuma yanzu sai Madaki da ya fito a shekaran jiya ya fasa wani kwai da na ce muku wani bomb. To wannan bomb kin ta Madaki za mu ci gaba daki daki, lokaci in ya ba da za mu riƙa tsantsamo ababe waɗanda suke da hatsarin gaske wanda Madaki ya yi magana. Madaki na ce muku bomb ce jeho wadda tana kumshe da ababe da dama, wanda na yi bayani a shekaran jiya, na ce in na ce zan tsaya in warware bomb kin nan ta Madaki, to lalle za mu ɗauki adadin lokaci. To kun gani duk wannan ababe suna tabbatar mu da maganar da Madaki ya yi. Kuma akwai shugabannin ƙasashe da dama waɗanda da hannunsa a ciki duka na nema a tarwatsa waɗannan ƙasashe na AES. To mu yanzu kun gani daga nan ya ka ƙasashe ce waɗanda suke da maƙwabtaka da Nijar. Na ce muku akwai ƙasashe kamar na Benin, akwai na hadda na Chadin ma, akwai na Nigeria, akwai kuma hallo ƙasashen wannan na Algeria da Morocco. Ba Morocco ba, Morocco ba mu da boda da ita mu. Ƙasashen Algeria da wannan gata da suna da Libya. Tunda waɗannan Larabawa fa, kamar yadda nake gaya muku, su Larabawan nan ba wanda kai su kamar kabilanci. In dai kabilanci ne, Balarabe ya hi kyamal baki ma da Nasara. Wannan ku sani. Harka addini kuma yi da ta ɓangare guda, tunda waɗansu daga an kazantar Laraba sai su riƙa ka abin addini. Balarabe babu ruwan shi fa. Addinin wannan ya gaya maka shi a baki ne, amma kai baki da kai da shi gane ki ba ɗaya ba kuke. Ku sa wannan akan ku, ku hudda wannan abin na Laraba Laraba na wankin ƙwaƙwalwa. Addini wannan daban yake, amma su wannan al'adarsu da wannan abin nasu na kyamal baƙaƙe fa kamar a jinin su yake. Taw da haka kenan mu kula da kyau da ƙasashen Larabawan nan. Kamar yadda na ce, Algeria tana da babbar alaka da Niger, musamman bisa kan wannan gas kin da zai fito daga Najeriya ya bi Niger ya huce ta Algeria. Suna tutiya da wannan project kin. Da haka shi yasa sai suke kamar gwada cewa a babu wani mai, amma su kin kansu in wata dama ta ba da wadda suka ga za su iya su samu wani abin ne gajiyar su su kama matsala, za su iya yin shi, za su iya yin shi, za su iya yi. Da haka wannan aka ce Ba wannan ba ne ba, mu sa ido dai da kyau a game da harkar nan tamu ta Algeria, kuma a game da Libya. Libyan ya aka yi madaki ba a nan wajejen Libyan ba suke, in su gwamnatin na Libya ba su ba su taimako da sauransu, ya za a yi har su kai gacci su yi wa'insu abubuwa? Daga ina ake shigo musu da motoci, daga ina ake ka bindiga, daga ina ake kaza, duka waɗannan mutane da suke abin ne a lokacin nan. To alhamdulillah, shi madaki da ya dawo, kamar yadda na ce a mishi afuwa, kuma kamar yadda akwai wani malami ma dan uwa dan Najeriya ne yayi bayani, kuma na gamsu 100 saman 100 da bayanan shi da yayi, ce a sa ido dai, amma dai ka a musguna ma shi madaki me, amma a sa ido dai a bibiya dai. Amma shi tunda yake akwai burbushin iyasan ƙasar tashi, shi da kanshi madakin abin ya ce ya bashi tsoro ne, ya bashi tsoro tun da ya ga cewa yanda waɗannan ƙasashe suke yunkuri sai suna tura su su zo su ka hargitsi a cikin ƙasa. Ya tsaya ma kanshi tunani, ya ga ƙasar shi cewa kenan yanzu duk irin abin da zai yi na hushi ko na gaba na bisa kan wani abu na siyasa na ƙasar shi, ya je tarwatsa ƙasar, gara dai kawai ya zo ya ajiye makamman shi da shi da ƴan uwan shi, suka ma kansu shawara, kuma suka ma kansu shawara mai kyau, gara su ajiye. Shine nace muna kiran saura waɗanda suke riƙe da makamai, in dai 'yan Nijar ne, 'yan halak ne, su dawo. Arzikin da akwai a Nijar ya ishi duk wani ɗan Nijar insha Allah. A wannan tahiya da ake ta CNSP nan da 'yan shekaru, duk wani ɗan Nijar ma da yake ƙasashen Laraba muna so su dawo gida, saboda mu ni kaskanci ne ban so in gani 'yan uwanmu waɗannan baƙaƙe, waɗannan Laraba suna kaskanta su, iya kuntata mana rai, iya ci mana rai. Aikin da ba wai bai kai taka kara karya ba ake musu, ana musu walakanci, ana ɗaukan su abd. Balarabe kai abd ne, bawa ne, babu ruwan shi. Innamal mu'minina ikhwan nan ta tashi fa a gurin su fa a nan fa da kai da shi ba ɗaya bai ke gani. Dan haka mu kula mu gane, addini daban, kuma hallo abin da ya shahi zamantakewa namu na rayuwa kuma shi ma daban. Saboda addini shine nace muku abu mai matsala, saboda daga nan cikin wannan akwai wani shi ma mulkin mallaka Laraba da suka mu abu sakan wannan, dole sai mun warware waɗannan ababe. Kuma yanzu waɗanda suke tahiyar na Lakura ba an ce ba akwai Laraba a cikin su. Na ji akwai wani tantamana jiya da aka yi, ina shuraren wannan su Bula Mabukarti, waɗansu lauyoyi na Najeriya wanda su ma suna yin gaskiya ƙoƙari, suna aiki mai kyau na wayar da kan 'yan Afirka. Ina wannan kinku duk wanda suke so su riƙa bibiyar su, suna ababe masu kyau na waye ma 'yan Afirka kai, musamman waɗanda suke jin yaren Hausa. Su Bula Mabukartin nan, su ɗan Bellan nan, suna ƙoƙari, suna ƙoƙari sosai, suna fiddo ababe da dama, suna analysis masu kyau sosai. To sun yi bayani su ma a game da Lakurawan nan da saura da yadda suka fito, wanda Lakura an nuna cewa tun 2018 ne. To a 2018 a lokacin duka ne daga Libya da suka fito. Suka ce daga cikinsu akwai Larabawa, ana samun Laraba, ana samun Buzaye, ana samun wa'ansu kabilu hakan ga kamar cikin Hulani da saura, wa'anda aka ɗaɗɗauka aka sa a cikin wa'annan ababe. Suka ce wa'ansu diya daga cikinsu ba su jin Hausa. Wa'ansu ma French suke, hadda akwai nasara nasara a cikinsu wanda suke ba su training da sauransu. To yanzu wannan horon shi ce duka take tattare da su, kuma rundunar da horon shi take nema ta sa a Najeriya ba don wani abu ba ne ai, dan ta riƙa tafiyar da al'amuran ta ne na ta'addanci tare da su wa'annan 'yan ta'adda wanda take tafiya tare da su, wanda duk inda suke so su kawo wani matsala to dole ne sai su sun zo sun ajiye runduna. Wannan rundunar ita za ta riƙa sa ido a game da abubuwan da ake na ta'addanci, suna ba su intelligences, suna gwada musu inda za su tafi, suna gwada musu inda za a kai musu hari, suna kare su dai. To wannan shine kenan, dole ne mu tashi tsaye tsayin daka. Wannan ECOWAS kin nan ko sai da yawo ba su daina ba wannan abin, tunda ana amfani da su ne. Shine kuma kaskanci na shugabanninmu. Shugabanninmu da ya kasance ba abin da suke so sai duniya. Ku halaka 'yan ƙasar ku, kuma zaka gani yanzu a cikin wannan ta'addancin da ake, zaka samu hannun waɗanda suke 'yan siyasa ne a ciki. Abin takaici. Ai madaki ai ya fasa kwai, na ce muku ya gayyace akwai manya-manya na ƙasashe waɗanda suke ce a su dai ka a taɓa interest su, amma dai in babu ruwan su, in aje a tarwatsa Nijar, aje a tarwatsa ta. To wannan abin ya ba su madaki tsoro, suka ce to kenan wannan gara su zo su shirya. An tura su sun kwasa bututu, sun yi kaza, duka sun nemi gafara a yahe musu, tunda dai ba su yi nisa ba, tunda sun gane cewa ƙasar ce za a watsa. In aka watsa ƙasar ka, ina za ka je ka shiga? Duk wani rebellion kin da kake, in aka watsa ƙasar ka, duk ƙasar da ka tayi wa sai kaga kaskanci, sai kaga walakanci. Babu inda ya maka mutunci kamar ƙasar ka. Kamar yadda shekaran jiya ko jiya ne a cikin hilin to kaji Muhammad Ataka ke hudi, mu a nan America muke, amma zuciyarmu da duka wani abunmu da hankalinmu iya gida, iya gida. Ƙasar wannan tamu da aka aihe mu, aka binne wannan, aka binne cibiyar mu a can, wannan cibiyar tamu da aka binne a can, wannan ƙasar tamu ita dai ce, ba mu da wata kasa fiye da ita. Don haka kenan ba wata ƙasa da za mu so fiye da ƙasar da aka aihe mu.
To shi yasa nace duk wanda yake dan ƙasa dan halaka ne, ko dan Nigerian ne ko dan Niger ne, wanda ya shiga haraka ta ta'addanci, wallahi ba gata kuke ma kanku ba. Na gaya muku sakamako, duk wanda ya mutu a bisa kan wannan hanya, billahi lazi ba wani Balarabe da zai zo maka wanda daga Saudi Arabia ya zo baka fatawa ce kana jihadi. Allah ba jihadi ba kake, na rantse da Allah sabo ne kake, kuma in ka mutu dan wuta ne kai. Wai su ma wai yanzu wai an ce wa ƴan Lakurawan suna zawwa wai da sunan suna koya wai sunna, wata sunna za su koya jahilai? Wai an kawo su Laraba suke bi mutanen mu, ai baƙaƙe diya daga sun ga Laraba gani suke kamar wayannan ga dangin Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga sun ga musu abu ɗauka za su kawo musu hadisai da ifai, su ta gaya musu su ce kaza, wayannan an zalunce ku, ku je ku kwato hakkin ku, in kuka mutu kun yi shahada. Haka ake musu wankin ƙwaƙwalwa. To shi yasa nace dole sai an bi ta ga hanyar addinin, kuma da nasiha ta dubara, da hanyar da za a bi malamai su shigo cikin wannan abin, su shigo ba da hargitsi ba na kafiri ne, dan wuta ne, wuta zaka. Kuma wannan hwada na wani aƙida wallahi a daina shi, musamman malaman Najeriya. A Nijar alhamdulillah babu wannan abin. A Nijar da wuya ka ga malamai wanga ya kafirta wannan, wannan ya tsine ma dan ɗariƙa ka je kai ɗariƙa ka, dan ahlus sunna ka je kai izalalka, dan wannan nashabandi ka je kai nashabandin ka, dan shi'a ka je kai shi'alka. Mu tsaya, akwai ƙasa wadda ta haɗa mu, ƙasar mu ce guda, da Kirista da musulmin ku zamna, kowa ya addinin shi, amma a game da ƙasa kowa ya kishin ƙasar, a zo a zamna saboda a sa ƙasa ta ci gaba. To amma a bisa kan addini wata ran a nan za a gani an samu hargitsi. Yanzu gashi nan Najeriya matsala ta hoto, matsala ta wani wane ne, gashi gashi yaro ya je ya arme, an yi hoto, an yi wani wane ne, a yi ta huɗubar juma'a a bisa kan wannan. Wannan ɓata lokaci kawai, ba gaira ba ɗan dalili. Kullum makabula, makabula da ba za ta ci da ku gaba ba, bisa kan abin da bai saka aljanna bai saka wuta. To da Allah ina za a yi? Wata ran malaman su suke ƙara ruɗa al'umma, su ruɗa su, ka rasa ina za ka bi. Wanda bai ba karatu sai ce to malam kaza ya ce kaza, malam kaza ya ce kaza, sai ya ƙara shiga cikin kuma hallo ramin halaka, ya rasa ma ina zai bi. Addini ba ya da wani wahala. Ka tsaye da sallar ka, ka yi duk abin da Allah ce maka na Qur'ani, insha Allah za ka shiga aljanna. Me ya saura a ciki? Ababen wannan duka na aƙidoji akwai siyasa a ciki. Kowanne akwai manufa ta siyasa, manufa ta neman mabiya da sauransu. Don haka addinin musulunci ba ya da wahala. Allah ya ce ba a sa ba a cikin addinin wannan ya kasance wani abu mai tsanani a ciki. Don haka musulmi ɗan uwana, mu maido hankali a bisa kan ababen da suke damun mu, musamman yanzu waɗannan 'yan Lakurawan da saura ba karamci ba ne ma na nasihar da wannan da ake, inda suna tasiri ya za a yi wani je shiga cikin waɗannan ƙungiyoyi na Lakurawa, ko je shiga cikin banditiri, ko je shiga. Kenan akwai sakaki kuma akwai kasawa daga ɓangare namu na waɗanda suke almajirai ko malamai, waɗanda suke nasiha, waɗanda za su iya janyo ayoyi na Qur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za a nuna ma mutane mahimmancin zaman lahiya, mahimmancin kowa ya je aqida shi. Yanzu aqida ita ake bauta ma. To Allah ka sa mu dace. Dan haka wannan al'amari na Lakurawa, wannan ababe ne wanda Faranshi ce ta kawo su. Faranshi ita ce take tare da waɗannan Lakurawan, musamman waɗanda aka gani yanzu a wajen arewacin Najeriya wannan, kuma duka daga Libya suka fito. Waɗannan duka su ne suke bada wahala a Mali, su ne suke nan suke addabal mu wannan Sahel kin nan da Burkina Faso. Burkina Faso na gaya muku daga Ghana, daga nan ne shi wannan Nana Akufo Addo, daga nan ake ba su duka wani abu na taimako ko na mai ko na injinan da saura, daga nan wajejen duka ake shishigo musu da su. Su waɗannan ƙasashe na Larabawa, kamar yadda na ce muku, dole sai mun taka tsantsan da su. Sai mun taka tsantsan da su, duk alaƙa da za mu yi da su. Yanzu Morocco da ita da Algeria, ai kun gani yadda suke ta faɗace faɗace, har suna zancen cewa ko a tahi ayi yaƙi. 'Yan Algeria, ina bibiya 'yan Algeria da kyau, kuma duk maganganun da suke muna ji, muna jin abin da suke. Su ba wani tsakanin da Allah ba suke son mu. Ga 'yan ƙasar mu ne yadda suke ba su wahala, ga yanda ake walakanta baƙaƙe a ƙasashen wayannan Larabawan nan. Algeria ko wani Morocco ko wani Libya arziki suka yi Niger da Nigeria? Ba su yi su arziki ba. Amma yanzu 'yan ƙasar mu su suke walakanta, su suke kaskanta, su suke zuwa cikin wannan desert kin nan su je su yi ta mutuwa, suna nema su tai ƙasashen Turawa saboda rashin adalci na shugabannin ƙasashen mu. Abin akwai ciwo, akwai cin rai. Duk wanda aka ɗauko aka sa mataki na gwamnati, sata, zalunci, duk shekara na abubuwa na ta'addanci. Akwai zalunci, akwai karamcin ilimi, akwai kasawa ta ga ɓangare na malaman. Wannan duka ababe ne da suka halhaɗu har suka yi tasiri, ya kai al'umma an barta babu ilimi, babu karatu, babu cin yau, babu na gobe. Duk wani in ya zo musu ta yi amsa za su yi. Amma inda al'umma take ana da shugabanni na gari wanda sun san gobe gaban Allah za su tsaya, ya za a yi su je su shiga cikin wani abubuwa, ƙungiyoyi na ta'addanci na wani Lakurawa na wani wane ne? Kuma in har ana faɗakarwa wadda take tana ratsa zuciya ba ta hargagi ba, to wallahi diya ba za su shiga ba cikin al'amari na ta'addancin wannan. To wannan 'yan Lakurawan Kun gani, wa'annan duka Faranshi ce take tafe da su. Tunda Faranshi, kun gani, hari ta so ta kama Niger, amma suka karyata 'yan CEDEAO, suka ce ba haka ba ne. Kuma aka yi ta hanyar sai Niger ta dawo CEDEAO. Dan me za a matsa sai Niger ta dawo CEDEAO? Wa'anda sojawa 100,000, wannan 2,000 suka tura Cote d'Ivoire. Daga nan suna nan suna neman Amerika ta dan kama musu, Amerika ta kiya, ta janye. Ita ma tana dibin wannan interest kin, tana dibin abin da za ta samu. Da shi take ita ma yanzu in an kori horon shi za a barta. Daga baya su ma suka kaka tsalan da sai an ka demokradiya, muka ce to tahiya zakui, kuma kwa sun tahi. Kuma duk wanda ya zo mu katsalandan zai tahi insha Allah. Amma 'yan ƙasa, ku riƙe da kyau, 'yan Nijar, ku kama ma CNSP. Wannan Lakura ma za mu yi maganin su, tunda Christopher Musa ai ya zo kwanan can ko ya ce za a yi haɗaka, inda gaske suke, in dai Tinubun da gaske yake. Tinubu da ya ci iko, ko Nijar ya leka? Wani ƙasashe je leka? Ya leka Nijar ma? Ya damu da Nijar? Ina 'yan musulun musulun kin malaman da suka je suka mishi kamfani? Yanzu ba akwai wani malami ba da a cikin Hausar mu TV aka turo, wanda Kabiru ya turo, wanda ya ce kwaɗan malamai ya kai ku, ya ce kun je kun zaɓi Tinubu musulun musulun. Ya ce me ajanda kin shi a game da arewa ko a game da musulmi na Najeriya? Me yama musulmin Najeriya bayan kisa Bello Turji? Wannan an san inda yake, inda gaske ne a Najeriya. Duk sojojin Najeriya a ce Bello Turji an gaza kama shi, ƙarya ce, akwai wasan kwaikwayo a ciki. Wannan malamin Murtala Asa da miye bai ce ba, ca a kai shi kotu sai ya kawo mutanen wanda ya san da hannunsa a ciki, gwamnonin. Ta wani irin walakanci, wani irin abin ne, wani irin abin ban haushi ne kai wannan, a ce ku shugabanni na gaba, wai da ku ne da hannunku za a yi ta'addanci, kamar da gashin da wanga ya kawo madaki ya ce diya daga cikin har daga 'yan kasan mu wanda daman su wa'annan walakantattu ne, diya an ƙwace musu takardu, wanda kuma suke ɗar mai gindi suke ce a Bazoum kaza kaza an cuce shi. Inda gaske ne iya kishin ƙasar shi, ya za a yi ko da a lokacin da aka riƙe shi zai je ya ce a je a kai ma Nijar, har a ba da taimako, iyalan gidan shi aka ce suna ba da taimako dan a je a kai ma Nijar hari? Tunda na kwaran shi ya ƙi ci, Allah ya kare mu, addu'o'i sun kare mu, an yi ta addu'a, an yi ta alkunutu. To kuma hal a yanzu ka samu wanda suna kare 'yan siyasan nan. To don haka waɗannan Lakurawa ba kowa ba ne, karnan horon shi ne. To kuma yanzu horon shi kowa ya san su suke tare da waɗannan mutanen. Gashin da General Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, hudi ga abin da suke yi duka, an kamu duka ababen da suke yi. To kuma a ga Tinubu iya zuwa gurin Macron, kuma hallo ya ce wai a gashi yanzu za su iya maganin ta'addanci, su yi haɗaka da wace irin haɗaka za a yi cikin manahuci, kamar irin na shi ɗan Chadin ne shi wancan, gashi da suna Kaka da bikin. Kai ka ce kana so a zo a kama maka, a kana kuka ba a kama maka ba, ka bar runduna ta horon shi a gidanka, wai zai je kama maka? In muka je ba a ciki ba, za mu haɗa cikin tarkon su. Kuma so ne suke su ja mu mu haɗa cikin tarkon wannan. To ta Allah ba ta su ba. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Za mu ci gaba da addu'a. Wannan Lakura ba komai ba ne, karnan horon shi ne. Kar ku ƙara, kar ku rage. Horon shi take tare da su, duk waɗansu abubuwa horon shi take ba su, makamai, kuɗaɗe. Yanzu insha Allah ana nan muna gani lokacin da za a huddo kuɗin wannan, sai fakin wannan da ita suke aiki. Mu yi ƙoƙari mu huddo kuɗaɗen mu, saboda in muka huddo kuɗaɗen wannan, wallahi zai rage ta'addanci. Ina za su samu kuɗin? Waye zai ba su sifofin? Yanzu ba kun ga ba, har wajen 5 miliyar, biliyan 5 aka ba da, aka ba sojoji na Burkina Faso don su je su yi juyin mulki. Asirin su ya tonu, soja masu kishin kasa suka amso kuɗin, suka je suka kai wannan banki na ƙasar su, wannan kuɗi, wannan trésor public. Ta ku diba ku gani. To muna jinjina ma sojan Burkina Faso, muna jinjina ma na Niger da na Mali. Kuma waɗannan sojawa, ku haɗa kanku, kada ku yarda, saboda wannan chance ce kaɗai da muka samu tun da na ce muku ba mu da independence. Yanzu ne muke da yunkurin samun independence. Duk ƙasashen da suka samu incin kansu sai da suka yi gwagwarmaya, sai da aka zuba da jini wa'ansu gurin. Ba a taɓa ba samun kwanciyar hankali ko a samu wasu wannan sovereignty wai ba a sha wahala ba. Dole sai an yi struggle, dole sai an yi gwagwarmaya, dole sai an sha wahala. Shi yasa duka muka shiga cikin wannan yaƙin. Kuma yaƙi na media, na ce muku abin da bindiga ba ta yi ba maganin shi, to wallahi Allah yaƙin wannan na media shi zai maganin shi. Yanzu irin su Madaki, yanzu ba nasiha ba da aka yi ta yi suka dawo. To da bindiga ta ka ƙarshen su, da ba dai ba a yi ta kashe kashe, a yi ta wannan. To shi yasa dole ne kenan muke ƙoƙari muke kawo wannan gudunmuwa, muke ƙoƙari muna nasiha, muna nasiha, kuma muna kira ga 'yan Nijar da 'yan Nijeriya, duk wanda suka shiga wani al'amari na ta'addanci, ba gata ba kuke ma kanku. In kuka mutu, Allah kun mutu kafirai, kuma wuta za ku. Kuma duk wanda suke amfani da ku, ku tona masa asiri, ku ajiye, ku dawo kafin a kama ku a kashe ku. In aka kama ku, magana ta kare, aka kashe ku, kun zama kafirai. To Allah sa mu dace. Da haka zan dakata daga nan a game da wannan al'amari na Lakurawan wannan, tunda gashi nan an ce wa'yansu Hausa ma basu ji. Wa'yansu daga cikinsu akwai Larabawa, akwai Nasaru, akwai kaza, duka wannan horon shi ce. To Allah sa mu dace, Allah kare mu daga sharrin su.
Allah kare mu daga sharrun su. Kuma in Tinubu da gaske yake, in da gaske yake, aida da kanshi zai tafi Niger kin. Tun da ya ci iko ya damu ma da Niger, ha ya damu da arewa. Ina malaman yan musulun musulun wanda kowane malamin ya hau munbari, to in an kare wani littafi sai a ce to kaga su waye, kaga sa su waje, kaga waye waye yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Suka yi ta mashi propaganda a cikin ruwan sanyi, a cikin wa'azi, a cikin waye, suka gama da al'umma. Yanzu gashi nan iya gasa musu aya da hannu. Yan Najeriya suna mutuwa da yunwa, ana raping kin matansa a gaban su. Wace irin kasa ce wannan Najeriya? Akwai tausayi. To Allah ka kama mu. To zan dasa aya daga nan insha Allah, sai zuwa gaba in dama ta ba da za mu ci gaba. Zan ci gaba da bincike a game da su waɗannan lakurawan, kuma da ita faranshin, duka abubuwan da suke kukkullawa. Suna jire, suna gani yanzu wannan ya kusa, yan ƙasashen nan sun kusa fita daga sai yawo, saboda ina gani 25 January za su fita, le 25 janvier za su fita. Ya kusa, adadin ya kusa. Shine kura ce mai jin yunwa, yanzu kawai lallari ne take zubda, tana zubda miyau, tana so tana gani ga ta nan za ta cinye, za su tsere, kuma za su tsere. Kuma wallahi in ba ta yi ba hankali faranshin zuwa gaba da kanta za ta shigo kuma mu fatattake ta, shikenan a lokacin za ta shafa mu lahiya, sai an yi ba ta kashi sai mana. To Allah ka samu dace. To zan dakata daga nan. Don ka abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure tuntuɓe ne na harshe da shedan. To Allah sa mu dace, Allah kare ƙasashen mu waɗannan duka na Afirka, ƙasashen Najeriya da Niger. Allah shiga tsakanin mu daga sharri na waɗannan tura na mulkin mallaka. To assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.